Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan muka samu wasu maganganu wayanda maganganun sun yi matuƙar ɗaga hankalin dukkanin wani Bahaushe da yake cikin Najeriya ko ma da yake makwabta da Najeriya, musamman ma wanda yake cikin Najeriya kuma musulmi. Abubuwan sun yi matuƙar bai mutane mamaki, musamman ma idan ka ƙara waiwaye ta ɓangaren kima da daraja da kuma wannan malami da yake da shi. Sheikh Aminu Daurawa ya sanu ta ɓangarurruka daban-daban. Sheikh Aminu Daurawa yana da baiwa ta ɓangarurruka daban-daban, sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suke faɗa a ji a faɗin duniya, ba wai iya arewacin Najeriya ko kuma Najeriya ba. Sannan shi kansa wannan malami, malami ne wanda yake tattare da baiwa daban-daban, kuma yake da kima daban-daban, sannan kuma yake da ilimi ta ɓangarurruka daban-daban. Wannan malami ya haddace littattafai daban-daban wanda ta fara ta ɗaya baka isa ka ce ga adadin littattafan da wannan malami ya haddace ba. Wannan malami yana da wata baiwa wacce dukkanin ilahirin malamai da suke cikin Najeriya ko arewacin Najeriya babu wanda yake da irinta. Wannan malami malami ne wanda yake da kima da daraja a bainar duniya kuma a bainar nasi ta gefe daban-daban kuma ta ɓangare daban-daban. Idan kuma muka waiwaye ko muka leka ta ɓangaren wannan babbar jaruma, wato jaruma Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suka tara suna a faɗin arewacin Najeriya, kuma mu ce a duniya baki ɗaya, domin jaruma ce wacce ta sanu tun duniya tana kwance. Kamar yadda mutane suke hasashe kuma suke cewa da a ce yanzu ne wannan jaruma ta fito, da ba za ta sanu ba. Domin me? Mutane da yawa kowa ya riga ya san da cewa ta fito ne tana 'yar talaka, wato tana gidan talauci, ba ta da hali, amma me, ta riƙe kimata, ta riƙe darajarta ta ɓangarurruka daban-daban. Wannan jarumar baka isa ka ga cewa yau gashi ka ganta tana amfani da mayamayan da za su ɓata mata fuska ba, ma'ana tana matsayin baƙa, baka isa ka ce gashi ka ganta tana amfani da man da zai canza mata wata halitta ko kima ko kuma wani abu makamancin hakan ba. Sai dai tabbas, kamar yadda mutane suke zargin matan Kannywood, mutane da yawa suna zargin matan Kannywood ta ɓangarurruka daban-daban. Akwai wanda suke zargin matan Kannywood kan cewa suna karuwanci, wasu suna zargin cewa suna kawalci, akwai waɗanda ake zargin cewa ma suna lesbian, wa iyazu billah. Ana zargin matan Kannywood ta ɓangarurruka daban-daban. Hakan ne yasa matan Kannywood suka sunansu ya ɓaci ta ɓangarurruka daban-daban. Sai dai me, ita Nafisa Abdullahi baka isa ka ji cewa yau gashi ka ganta tana mu'amala da wani ɗan siyasa ba. Baka isa ka ji an ce yau gashi tana mu'amala da wani ɗan kasuwa ba. Baka isa ka ji an ce tana mu'amala da wani basarake ba. Baka isa ka ji an ce tana mu'amala da wani ma'aikacin gwamnati ba. Baka isa ka ji an ce tana mu'amala da wani celebrities ba. Sai dai ta yi mu'amala da su ta hanyar da ya dace kuma ta hanyar mutunci, amma ba wai ta ɓangaren biɗala ba, ba ta ɓangaren da bai dace ba. Amma matan Kannywood da yawa, akwai wanda da yawa an gansu dumu-dumu, an kama su ta ɓangarurruka daban-daban. Wasu da yawa an kama su a hotel, wasu da yawa an kama su a ɗakin samari, wasu da yawa an kama su a gidajen samari, wasu da yawa an gansu a ɓangarurruka daban-daban ta ɓangarurrukan da bai dace ba. Amma me, jaruman Kannywood ɗin su kansu za mu gaya muku sunansu, kuma sannan ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood. Sai dai a gurguje, akwai wanda suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke comedy, ina kuma waɗanda suke bidiyo na kasuwanci domin su dinga ɗorawa akan YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? YouTube channel shi kaɗai ne yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma YouTube channel yana ba da damar da akan san mutum a ƙanƙanin lokaci. Dukkan wani celebrities ko kuma wani babban kamfani ko kuma babban business da kuka sani, za ku ga yana da branch, ma'ana yana ɗora bidiyoyinsa ko kuma ayyukansa a kan YouTube channel. Dama a buɗe take ga wanda yake buƙata, zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel. Damar mu ba ta tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa, ina malamai magada annabawa, ina masu magunguna na gargajiya, ina waɗanda suke kasuwanci a gida, ina waɗanda suke da shi a shago, ina kuma waɗanda suke harkar yawace-yawace wato transport, ina kuma waɗanda suke kasuwanci a kamfani. Ku kanku damar nan ba ta ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai za a san ka akan aikinka kuma za a dinga neman ka ta kowane gefe, ta ko'ina. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood ta ɓangarorika daban-daban, mata da maza.